أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب كثرة حيائه، yawan kunyarsa sallallahu alaihi wasallam. حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنشي أشد حياء، يا في معنى النبي صلى الله عليه وسلم yana da tsananin kunya, ya fi wa ya fi a zamantakewa wani ne tsakanin wannan halittar namiji da mace, waye wanda yake da tsananin kunya? Saurayi. To matar wace iri? Budurwar ma wace iri? Ha, ai ka san misali yanzu za ka iya samu yanzu yaranmu na zamani yanzu kwata-kwata ba kunya. Yarinyar da take ɗaukar abinci take kaiwa tasha, ta saba ta yi wasu maza magana, su ma su yi mata magana, sai ga wannan kunyata ta ɗauke ko? To wacce ce za ka samu wadda take mai kunya a cikin mata? Ita ce yarinyar da ba ta fita waje, ba talla take ba, ko take zaune ba inda take zuwa, ba ta saba yi wa, ba ta saba magana da maza ba. Kaga tana ɗaga, to kaga wannan za ka same ta tana da kunya sosai. Amma wannan tallar ba ƙaramar ruguza tarbiyya take ba, amma ta zama wajibi tunda wasu da ita suka ɗauka ita ce maciyar abincinsu, ta zama dole sai an yi. Amma ba haka ba zan wani kana gani a nan kasuwa sai mutum yarinya ta kai abinci tun ƙarfe 12 zai ce ta zama mara abincin na 200 ko na 300, amma sai kai har bayan magariba bai bata kuɗin ba. Sai ta je gida ta dawo ma sannan ta zo ta dinga bin rumfa rumfa tana haɗa kuɗi. Wani a haka zai cinye, kuma a yi ta kuma a yi ta hira ana abubuwan da ba su kamata ba. To kaga kunyar ya nemi ta rasa. To da me suka siffanta Annabi sallama ya fi wannan abin kunya? Shine budurwa, shine min al'azara fi kidriha, budurwar da take ɗaki a kule, ba ta yawo, ba ta zuwa ko'ina.
Da haka Annabi sallallahu alaihi ya fita kunya. Kaga da yarinya karama da aka ce bata saba zance da maza ba, ba ta yawo, to kaga sai ka same ta kunya ta cikakkiya ce ko? To Annabi ya fita kunya, yana da yawan kunya. Da haka idan aka yi mar abu baya fitowa fili ice ma baka kyauta mara, sai dai ka ga fuskarsa ta canza, amma ba zai mai da magana ba, ba kuma ya ɗaukar fansa an an laifi, sai dai in ka taɓo addinin Allah to ba zai masa sassauci ba. To yana da tsananin kunya sosai sosai. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Manaqib. Hadisi Abdullah Ibn Umar bin Amri radiyallahu anhu qala lam yakun an-nabi sallallahu alaihi wasallam fahishan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai alfasha ba. Wala mutafahishan, mana a ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi babu alfasha, sannan kuma shi a karan kansa baya aikata alfasha, baya buƙatar ta. Kenan alfasha ba ɗabi'arsa ba ce ko ba aikinsa ba ne, babu ita a ɗabi'arsa kuma babu ita a ayyukansa na yau da kullum. Baya furta ta kuma baya aikatawa. Baya son zancen batsa, ba kuma yayi, ba kuma ya aikatawa. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa inna min khiyarikum, zaɓaɓɓunku, ahsanakum akhlaqan, wanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u su ne zaɓaɓɓu daga cikinku, wanda suka fi ku kyakkyawar ɗabi'a. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Manaqib, babu sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai siffanta, kuma ƙarshen hadisin baya rama cuta ga macuci, a'a yana ahuwa ne, yana yafiya. Da bawo ya ce rama cuta ga macuci ibada ne, amma Annabi sallama baya rama cuta ga macuci, a'a haƙuri yake yi, ya yafiya. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Manaqib. Babu fi rahmatin nabi sallallahu alaihi wasallam lin nisa, babun rahmar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mata, tausaya wadda yake wa mata. Wa amru suwaq matayahunna birrifqi bihinna, ya ce kuma da umarnin da yake wa masu kora dabobi da su bi a hankali, su bi su a hankali. Ka san yi raƙumi in kana so ya yi gudu ba dukansa za ka yi ba. In kana kan raƙumi kana so ya yi gudu ba dukansa za ka yi ba, sawa za ka yi wani ya koma daga baya yana mar waƙa kawai ya fita a guje. Shi in dai za a yi mar waƙa a bayansa to raƙumi zai fita a guje. To haka idan ana tafiya sai a samu mutum ɗaya dinga kora raƙumin ta hanyar yi musu baitoci a baya. To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya shi da sahabbai da matayensa, raƙumin da matayensa suke kai to akwai mai kora su. Shine ya ce wannan kashe ɗan yi a hankali mana. Ya ce hadisu Anas bin Malikin ƙala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita bulaguro. Wa kana ma'ahu gulamun lahu, yana tare da yaransa. Aswadun, baƙi ne, yuqalu lahu Anjashata, Anjashatu, ana ce masa Anjashatu. Yahadu, yana wa raƙuman, yana ziga su, shine in ya koma daga baya ne musu waƙe, sai ka ga raƙuman suna gudu. Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wai haka, ya ce kai, kai tonka ya Anjashatu, ya ce ya kai Anjashatu, ruwaidaka, ka yi a hankali, ka bi a hankali, ka bi su a hankali, mata ne suna da rauni. Ya ce ruwaidaka, bi a hankali, bilkawari, ka dinga kora wa'annan raƙuman naka kaman kana kora, kaman kwalaba ce a kai, kake tsoron kada ka kora ta a guje ta faɗo ta fahi. Ya ce ka bi su a hankali, mata ne. Kwalaba ita ce, kaga ai kwalaba in ta faɗo fahiwa za ta yi. To raunin mata sai Annabi sallallahu alaihi ya danganta su da kwalaba. Wasu malaman suka fassara abu guda biyu, kamar yadda Imam Nawawi ya fitar a cikin sharhin Muslim. Ya ce abin da ake nufi, Annabi sallallahu ya ce ya taƙaita wannan waƙar, domin waƙa tana iya tasiri a mata su ji daɗin muryar. Shi kuma bai kamata ce namiji ya ji yadda mata daɗin muryarsa ba, domin an ce masu hikima suna cewa waƙa ruƙiyya ce ta zina. Kaga karatu ai ne yake ruƙiyya ce da ake fitar da aljanu, to ita ma waƙa ruƙiyya ce da take jawo zina. To don haka wannan waƙar da yake yi ya rage, domin kar ta yi tasiri a zukatan matan. To wannan shine abin da matsayi na farko da Imamun Nawawi ya fitar a cikin littafinsa. Magana ta biyu kuma Qadi Iyad ne ya faɗa. Ai wannan magana ta farko Qadi Iyad ya ce wannan ta yi daidai da mai yiwuwa manufar da Annabi ya sa ya ce masa kai ruwai daka ba a hankali, kamar kana kora kwalabe ne akan raƙumi. Magana ta biyu shine ana nufin ya bi su a hankali wajen tafiya ɗin, domin raƙuma idan suna gudu suna jijjigawa, su kuma ta rauni ne da su, sai su faɗo ko kuma su galabaita. Da haka sai Annabi ya ce ba a hankali. Amma dai wasu suna cewa wancan na farko ɗin shine ya fi dacewa da wannan matsayi na cewa Annabi sallallahu alaihi yana cewa ya rage saboda kada matan su tasirantu da muryar shi wannan mai waƙar. Kaga ana ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi yana da sassauci, yana da haƙuri, yana da tausayi. Babu muba'adatihi sallallahu alaihi wasallama lil athami wal wa ikhtiyarihi min al mubah ashaluhu wa intiqamihi lillahi inda intihaki hurmatihi. Yace babun da yake bayani nesantar da Annabi sallallahu alaihi yake wa aikin sabo, kuma da Duk abin da zai yi a cikin abubuwan da aka halatta masa, to yana ikhtiyari, yana zaɓar ashaluhum, mafi sauƙi yake zaɓa. Wantiqamihi lillahi, kuma yana ɗaukar mataki ne saboda Allah, ba saboda an saba masa ba. In kai wa annabi laifi ya ƙyale ka, amma in dai ka saba addini to zai ma magana. Hadisi Aisha radiyallahu anha annaha qalat ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina amrayni. Yace annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zaɓar ɗayan biyun abu ba. Abu biyu ne aka ce zaɓi ɗaya daga ciki. Illa akhadha aisarahuma, sai ya ɗauki wanda ya fi sauƙi, wanda ya fi rangwame, ya fi sauƙi shi zai ɗauka. Ko menene baya ɗaukar ƙololuwa, sai ya ɗauki mafi sauƙi. Malam ya kun ithman, matuƙar ba saɓo ba ne. Fahim kana ithman, idan saɓo ne, kana abadan nas minhu, ya fi kowa nesantar wannan aikin saɓon. Wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsi, annabi sallallahu alaihi bai taɓa ɗaukar mataki dan an taɓa shi ba, illa an tunta haka hurmatullah, sai dai in an taɓa alfarmar Ubangiji, an taɓa addinin Allah, to ba zai haƙuri ba a wannan. Amma in kai masa baya ɗaukar mataki saboda amar ba daidai ba, amma yana ɗaukar mataki in an yi wa addinin Allah ba daidai ba. Fayantaqimu lillahi biha, sai ya ɗau matakin saboda Allah, mana ya yi abin dan Allah ba dan komai ba. A ga sifa ce kenan ta shugaba ko a yanzu ne, a ce dan talaka ya ma abu ba za ka ɗau mataki a kansa ba saboda ya yi maka, sai dai in ya karya doka to sai a kama shi, amma bai karya doka ba saboda bambanci. Ni yanzu kaga irin abin da ake daɗin ma yanzu an daina yi, ko irin abin da ake yi a kama ɗan adawa ko in ma'aikaci ne a yi ma transfer, ko yanzu an daina. To shi kansa wanda zai transfer shi ma ba daidai yake ba, ko kowa ba daidai yake ba. Yanzu aka ma transfer aka kai ka Luliki, ba ƙwara ka ba sai ka tafi inda ka ga ya fi ma ba. To kuɗin motar ka ma ba zai, kuɗin albashin ba zai fi kuɗin motar ba, kuɗin babur ɗin da zai kai ka. Kuma dole sai ka, inda ana so ka iya koyarwa, sai ka samu nutsuwa, ka samu abin da za ka ci da iyalinka. To amma babu abin da za ka ci da iyalinka, to wani aiki za ka iya yi? Kaga gwamnati dole ne, babu yanzu abin tausayi kamar ma'aikaci. Albashin nan naka tun lokacin da ake sai da hatsi 300, ai 150, ake sai da shinkafa 300 tun wancan lokacin. To kuma ga yanzu shinkafar ma 4,000 ce, kuma kai ba ƙara ma albashin ba. Kaga mutum, ma'aikata sun zama abin tausayi, saboda ɗan abin da ake baka ɗin ba zai isa komai ba. Na ƙasar waje, Amerika, an ce ma'aikaci a kuɗin Najeriya zai ɗauki wajen 460,000, 460,000. Mu kuma mafi ƙarancin albashin ma har yanzu 70,000 ɗin ma an ƙi a faɗa. Har yanzu a 30,000 ake ne mafi ƙarancin albashi. Kuma ga tsadar rayuwa. Amma sai ka ji an ce an siyo jirgi, an siyo jirgin ruwa, an siyo jirgi, su kaman ba a jikinsu ba. Duk da BBC na ga shi shugaban ƙasar ya ce wai shi ba bai zo don ya tara kuɗi ba, yi aiki ya yi. To ya ce mara ya zo don ya tara kuɗi, a ya tsargu ko?
Gaskiya ne. Ya samu.
Ya tsargu.
Gaskiya ne.
A yanda bai tsargu ba, ai bai kamata ya faɗa ba ko?
Sai dai wani ne ya ji yana ana sukansa da haka. Allah ya samu dace. Na?
Ya tara yana da gida, amma yana so ya hau ya abin da ya ga dama ne.
Eh. To Allah ya samu dace.
Yana wasu ɗan mulki ne shi abin da suke so.
Yi suke yi ba? Babu tibu ra'ihatin nabi sallallahu alaihi wasallama walin masuhu ko wa tabarruk bi masihi. Babun daɗin ƙamshin annabi sallallahu alaihi wasallama kuma wali da taushin hannunsa, taushi ne da shi. Ga hannunsa irin na maza ne, amma kuma yana da taushi da kuma albarka wajen shafar. Hadisi Anas radiyallahu anhu kala ya ce ma masistu hariran, ban taɓa shafar wani alharini wala dibajan ko ni dibaji, wata tufa mai laushi, alyanu min kaffi nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya fi hannun annabi sallallahu alaihi wasallam taushi. To amma an ka hada da wancan hadisin da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam hannunsa irin na maza ne, nan kuma Anas bin Malik ya ce yana da taushi, laushi ne da hannunsa, kuma kaga irin na mata kenan ko? To wanne ne? Suka ce hannun annabi sallallahu alaihi irin na maza ne, in ka taba za ka ji ka taba hannun namiji. To amma in za ku gaisa da shi sai isaki hannunsa, ba zai tsananta hannun ba, sai ka ji kuma ka ya meƙa ma hannun ba tare da ya tsananta shi ba, sai ka ji laushin kama hannun nasa saboda bai tsananta hannunsa ba. To haka ake nufi watakila. Amma yanzu kaga yanzu mutum za ku gaisa dai wani in ya tafe ka sai ka ji kamar laifi kai mar ko? To wai me yasa ake mutum yake kama mutum ya danƙe shi dan za ku yi musabaha? Bai kamata ba. Amma nan ya kama ka ya danƙe ka sai ka ji kamar laifi kai masa, kuma ba haka ya kamata yi ba. Ya saki hannunsa kar ɗan uwanka ya ji hannun ya yi tauri. Wala shamintu rihan qattun, ban taɓa sansanar wani turare ba qattu tun da nake, aw arafan qattun, ban taɓa sansanar wani ƙamshin mutum ba tun da nake. Atyabu min rihi, ya ce da ya kai ƙamshin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tun da yake bai taɓa dibaji, bai taɓa dibaji ko wani alharini, ai bai taɓa sansanar turare ba, au arfan ko wani ƙamshi dai haka, iska wadda ta ɗan taso mai ɗan ƙamshi, bai taɓa jin shiga wani guri mai ƙamshi ko wani gida mai ƙamshi ko wani guri da aka fehe da turare mai ƙamshi, bai taɓa jin wata iska mai ƙamshi tun da yake kamar wadda zai sansana daga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka sansana jikin zaka ji ƙamshi yake yi. Ya ce bai taɓa ko ya sa turaren ko bai sa turaren ba ƙamshi yake yi. Guminsa ma ƙamshi ne da shi. Ummu Salama, annabi sallallahu alaihi ya yi bacci ya yi gumi, kawai ta ɗauko kwalba take kankarar gumin, take sawa a kwalba.
Ba ba gumin wa za ka kankara ka sa a kwalba? Ba ba wari ya ihe ka ba. To amma guminsa ya farka haka ya ce, kai mene haka? Ya ta ce wannan gumin naka he mu haɗa da turare ya fi ƙamshi. Muka haɗa shi da turare sai ka ga ƙamshin nasa ya ƙara wa turaren ƙamshi. Haka ta ce. Kenan gumin Annabi sallallahu alaihi sinadarin haɗa turare ne. Amma in ka lafka guminka a turare ai ka ɓata shi ko? Sallallahu alaihi wasallam. Da haka jikinsa, hannunsa tafshi, kuma ga jikinsa ƙamshi, duk inda ya je ƙamshi yake yi. Babu tibu arqin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabarruk bihi, babun ƙamshin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gumin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙamshinsa, guminsa ma ƙamshi ne dashi. Hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, a ba hi ba ne kenan ko. Hadisi Anas anna Ummu Sulaimin kanat tabsutu lin nabi sallallahu alaihi wasallam nita'an fayaqilu indaha. Yace Ummu Salama tana shimfiɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shimfiɗa ta fata, shine fatar raƙumi ne nita'an. Fayaqilu indaha, izo i bacci a gidan tsakanin magariba da isha, sai izo i kwanta i bacci ala zalikan nida'i, a wannan shimfiɗar ta fata za ta shimfiɗa masa. Wa fa'iza naman nabi sallallahu alaihi akadat min arqihi wa sha'rihi. Ai ku Annabi sallallahu yana baccin nan sai ta in yi gumi sai ta kankaro gumin ta zuba a kwalaba, kuma ta ɗan yanki gashin kansa kaɗan. Fa jama'atuhu fi ƙarura, sai ta zuba a kwalaba. Summa jama'atuhu fi sukkin, sannan kuma bayan ta sa a kwalba kuma sai ta sanya a cikin turare. Turare ne sukkin, turare ne sananne, sai ta zuba a cikin turare, shi kenan ya yi kamshi ya bajau. To a duniyar na yanzu in ba Annabi sallama ba, waye za ka kankaro guminsa ka yi turare da shi? Babu shi ko? Suka ce guminsa ma turare ake yi da shi. Isa lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya bar duniya, Ali bin Abi Talib ya zo kansa ya ce, ɗibta hayyan wa mayyitan. Ya ce kana ƙamshi a lokacin da kake da rai, kana macen ma ƙamshi ne da kai. Ce gagawa nan a gabansu amma ƙamshi take ba sa mata turare ba. Sallallahu alaihi wasallam. Sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wannan muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.